Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel ta Habib Forex and Crypto. Idan kana kallon wannan bidiyon namu a TikTok ne, ka tabbata ka dangwala mana alamar like, sannan ka tabbata ka yi following dina, sannan kuma ka tabbata ka yi faɗi ra'ayinka a ƙasan comment. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, muna da tsarin mentorship program inda muke koya wa mutane forex trading daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan kuma dangance da wanda ya zama cewa ya dan iya forex din amma kuma bai iya technical analysis ba, yana son ya samu ilimin technical analysis, ko kuma mutum yana son ya shiga ainihin VIP group ɗinmu wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma mutum zai yi mana magana insha Allah. Muna da VIP group inda muke sakin signals a kowace rana, kuma alhamdulillah ana samun profit sosai. Idan ka kasance kana bibiyar wannan bidiyon namu a cikin YouTube ne, to ka tabbata ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sannan kuma ka danna wannan bidiyon namu alamar like. Mun gode, mu shiga cikin bidiyo. A cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ka rinka calculation ɗin pips ɗin ainihin wato indices. Kun san yadda ake calculation ɗin pips na ainihin wato shi abun nan na ainihin wato fiat currency, ba haka ake calculation ɗin pips na synthetic indices ba. To zan nuna muku yadda ake calculation ɗin pips ɗin ainihin wato synthetic indices. Misali da a ce za mu ɗauka, misali za mu ɗauki ainihin wato shi wannan, bari mu ɗauki volatility 75S index ɗin nan mu ba da misali da shi. Bari mu shiga chart. Bayan mun shiga chart, yanzu za mu jira chart ɗin sai ya buɗe mana kamar haka. Yanzu misali wannan chart ya buɗe. To yanzu misali za mu yi buying ne. To let's say bari mu yi buying. Da yake, sorry, da yake account ne na demo na koyo, amma kuma da yake na buɗe da babban lot size. To misali yanzu a ce za mu shiga trade ne, bari na shiga da 0.01. Misali yanzu za mu yi, a ce za mu yi buying ne. To gashi nan mun yi buying da lot size 0.01. To yanzu let's say muna son mu saita ainihin stop loss ɗinmu a daidai nan wurin. To muna son mu lissafa mu gani shin wannan stop loss ɗin dala nawa zai ja mana, dala nawa ne za mu yi losing idan wannan trade ɗin ya zo ya taɓa SL namu. Shine muke son mu lissafa. Dama shine amfanin pips, ka gano riban nawa zaka samu, ka gano dala nawa ne zaka yi hasara a kasuwa yayin da market ta canza direction ta je ta taɓa maka ainihin wato stop loss ɗinka. Yawwa, yanzu abin da za mu yi, za mu shiga ainihin wato cikin, za mu taɓa tsakiyar screen ɗin wayan mu, sai mu ɗauko horizontal line ɗinmu kamar haka. Bayan mun ɗauko horizontal line na ɗaya, za mu saita shi a daidai inda muke son mu saita stop loss. A nan wurin muke son mu saita stop loss. Sai mu ɗauko horizontal line kuma again, sai mu aje shi a daidai inda entry point ɗin mu yake. Yawwa, gashi. To yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki wannan value ɗin na farko inda entry point ɗin mu yake minus wannan value daidai inda muke son mu saita stop loss times ainihin wato lot size. Mun shiga da 0.01 lot size. Yanzu bari mu ɗauka nan muna da 10148.25, 10148.25, 10148.25, 10148.25 minus, yawwa, minus, za mu ce minus this value, minus 99 12 46, 99 12 46, 99 12, 99 12.46. Sai mu ce is equal to. To wani irin lot size mun ka shiga da shi? Da mun shiga da 0.01 lot size, sai mu je mu ce times 0.01, which is equal to 2.3 US dollars. To wannan trade din idan mun shige sa, shine za mu yi hasara ainihin wato 2.3 US dollars. Ina fatar kun fahimta. Yawwa, to shine za mu yi hasarar 2.3 US dollars. Idan muna son mu saita wannan stop loss a daidai wurin kuma, sai mu zo mu ɗauki wannan value ɗin, shine 991246, sai mu je 991246, sai mu ce 9912.46, Sai mu haka, wanda yake za ku ga SL ɗin gashi nan ya fita, kuma ga SL ɗin nan ya riga da ya fito. Ina fatar kuna bibiyar wannan bidiyo, sannan ina fatar kuna ga danna wani alamar liking da wannan bidiyo, sannan kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku a ƙasan comment. Sannan kuma dangance da wanda yake so ya ba mu shawarwari, shi ma zai ba mu shawarwari a ƙasan comment insha Allah. To wannan shine yadda ake lissafa pips, a gano nawa za a yi losing a wannan kasuwa ta indices a lokacin da mutum zai yi ainihin wato buying. To yanzu bari mu je mu yi selling. Yayin da mutum ya yi selling, ya ake lissafa ta? Bari mu yi closing ɗin wannan. Misali, yanzu nan muna son mu yi selling ne misali a wannan market ɗin. To muna son mu shiga da lot size ainihin wato 0.01 lot size. Kawai za mu taɓa alamar sell. Bayan mun taɓa alamar sell, za mu ɗauki horizontal line, sai mu sashi inda entry point ɗin mu yake, gashi nan. Sai mu ƙara ɗaukar line kuma mu sashi daidai inda muke son mu saita ainihin wato stop loss. Let's say muna son mu saita ainihin stop loss a daidai wannan wurin ne. To sai mu ɗauki wannan value ɗin wanda ya fi yawa. Ko yaushe value da ya fi yawa shi ake ɗauka minus value da ya fi ƙanƙanta times lot size ɗin da aka shiga da shi a market. To yanzu sai mu ɗauki wannan value ɗin na daidai inda muke son mu saita stop loss, shine 10375, 10375, 10375 point 10375.58 minus this value 10160.34, 101 10160.34, which is equal to 215 times wani lot size ne muka shiga da shi a kasuwa? Mun shiga da 0.01 lot size. Sai mu ce times 1 times 0.01 times 0.01, which is equal to 2.15 US dollars. To wannan idan mun saita stop loss ɗin mu a daidai nan wurin, ko da market ɗin ta juya ta zo ta taɓa SL namu, to za mu yi hasarar 2. Nawa ne? Za mu yi hasarar 2.6 US dollars. Za mu yi hasarar 2.1 US dollars, shine abin da za mu yi samu loss a wajen. To shi ma sai mu zo kawai sai mu ɗauki wannan value ɗin, sai mu seta stop loss, sai mu seta ainihin wato SL ɗinmu. Za mu ɗauki nan wurin, which is equal to abin which is 10375, sai mu ɗauka, sai mu ce 10375, 10375, sai mu taɓa modify. Yanzu idan za mu koma can, za ku ga ainihin wato stop loss ɗin ya fita. Gashi nan mun saita stop loss, kuma mun san dala nawa ne za mu yi hasara idan wannan market da ta je ta taɓa ainihin wato stop loss ɗin. To yan uwa, wannan shine yadda ake lissafa pips na ainihin wato synthetic indices. Yanzu duka ainihin wato duka ainihin wani wasu ainihin duka synthetic indices gaba ɗaya, wannan procedure ita ake bi a lissafa pips ɗinsu, kuma a gano ko nawa za a yi losing a wannan market ɗin, a gano kuma ko nawa za a yi gaining a wannan market ɗin idan trading ɗin ainihin wato ya tafi. Kun gansa, wannan procedure ita ake bi a lissafa ainihin wato volatility indices, ita ake bi a lissafa na boom and crash indices, ita ake bi kuma a lissafa na ainihin wato jump indices. Ina fatar kun fahimta, sannan ina fatar kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo. Sannan kada ku mance ku ci gaba da danna mana alamar liking da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan kada ku mance, dangance da wanda yake son ya shiga ainihin wato VIP group ɗinmu na signals, zai iya yin magana ta WhatsApp. Zan aje lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sannan kuma zan aje lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo. Sannan kuma dangance da wanda yake son ya koyi forex trading, ko da mutum bai san komai a cikin forex ba, zai iya mini magana insha Allah, domin muna da tsarin mentorship program inda muke koya mutane forex, kuma alhamdulillah mutane suna samun profit sosai. Yanzu bari na shiga ainihin wato cikin shi, bari na shiga ainihin wato cikin WhatsApp domin na nuna muku VIP group ɗina wanda nake sakin signals a kowace rana. Bari na je. Wannan shine VIP group ɗina na signals, kuma gashi nan Habib FS VIP signals gashi. Kuma gashi nan ina sakin signals a kowace rana. Nakan saki ainihin wato 1 to 3 signals nake sakewa a ciki. To so duk wanda yake buƙata ya yi joining zai iya mini magana. Zan aje lambar WhatsApp ɗina a screen na wannan bidiyo, sannan kuma zan aje lambar WhatsApp ɗina a description na wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Haza bisalam.